Zo wurin. Amma abin mamaki, abin mamaki bai karewa Najeriya. Wallahi abubuwan da ka faruwa, da wata ƙasa ake, ba sai an ce mashugabanni su aje mukami ba, da kansu za su ajewa, saboda abin kunya ya tabbata. Abin mamaki, karon farko ɗan ƙaramin minista mai guntun wando ya turo kwamishinan tsaro. Tsakaninku da Allah, kwamishinan tsaro nashi ya ƙaryata abu guda cikin abubuwan da Murtala Bello ya yi faɗi? Ya ƙaryata? Bai ƙaryata ko guda ba. An ka gaba ta yi ba, an ka turo Bello Turji. Tsakaninku da Allah, cikin abubuwan da Bello Turji, cikin abubuwan da Murtala Asada ya faɗi, akwai guda da Bello Turji ya ƙaryata? Duk ɗan ƙaramin minista ya ga abu bai yi ba, yau ya hito da kai ne. An yi nasara ko ba a yi ba? Ya hito da kai ne ko bai hito ba? Yau ne fara waɗannan maganganun. Duk wanda ka bibita ta ya san maganar da nake yi akan ƙaramin ministan tsaro. Yau shekara ta 5, shekara ta guda bisa mulki mun ka fara wannan takaddama. In ba ku manta ba, wata rana da an ka kashe adadi mai yawa na mutane Zamfara, ranar da an ka kashe su, ranar ya taka jirgi ya tafi kallon kokowa Nijar. Kun tuna? Ranar ni ya mai martani. Bayan na ya mai martani, yana dawowa da kai ne, bai sa wani ba, da kai ne ya yi min martani. Ya ce wasu na unhwani da ni ina suka ce, na ce ya tafi kallon kokowa. Lokacin duk masu adawa da shi yanzu suna tare da shi. Kuna fahimta? Su waye ka nufi wannan lokaci? Janar Muhammadu Buhari da shi da kabinan ɗinai. Wannan lokaci Murtala Asada ya ci gaba da buɗe wuta. To amma yanzu abinda zan taƙaice muku shine, in an zo kotu, mai gaskiya gaskiya ce za ta tabbata, maƙaryaci ƙarya ce za ta bayyana. Amma dai to abinda a sauƙin da an ka samu, wallahi ƙaramin ministan tsaro sai ya yi min kashi 70 cikin abubuwan da ya kamata in yi. Ni ina ce ina ta tattara bayanai da bidiyon gidajen da nace an sai ma 'yan ta'adda, da motoci da sadda an ka yi, ina duka mai ina ajewa. Sai ga ɗan ƙaramin ministan tsaro, ci gaban da an ka samu, inda an ka hito Murtala Asada na cewa ya sai ma 'yan ta'adda gidaje, ya sai musu motoci, ya ba su kuɗi, yara ne na ƙaryatawa. Yanzu sun yadda ya sai ko ba su yadda ba? Amma ni sun ka hake da shi, su ne sun hake da shi har cewa ai abin da an kai maslaha ta sulhuna. Ashe yanzu abin da ɗaya aikin Murtala Asada kotu ya ƙaryata magana cewa sulhuna. Ina yi muku rantsuwa da Allah, kare sulhu an kai, amma taimakon 'yan ta'adda yayi. Wallahi sulhun da ya kara bai da bambanci da yadda Boko Haram ka kara musulunci. Su ce musulunci na suka yi, tsakaninku da Allah akwai musulunci cikin aikin Boko Haram? Haka wallahi wannan sulhun kara shi ɗaya an kai don babu yadda za a yi. Amma abin da ake jin daɗi, sai gashi ɗaya daga cikin masu yi mai hidima ya zo ya ƙalubalance shi. Duk waɗanda sun kawa shi wannan mai yi mai hidima Musa Kamara martani, akwai wanda ya inkarin an so dabbobi ga su Turji? To shi ma cire naira miliyan 88 a kai wa Bello Turji da shi da Halilu Sububu su ba da shanu na sata, shi ma duk cikin sulhuna. Don Allah, don Allah, yanzu kai ka yadda a sai sa naira 140,000? Shi yasa Murtala Asada ya sanarwa, duk wanda ya sa an saci maruƙa ne wannan lokaci, shi wa Murtala Asada magana. Yanzu ma an fara samun wani mutum guda da an ka sato shanu ne da Katsina. To ire-iren su muka nema, sai an biya shanun nan. Kun san dubara tai? Ina Murtala Asada ya yi maganganun? Jihar Sokoto. A Sokoto ni maganganun ko ba Sokoto ba? Sokoto akwai kotuna ko babu? Akwai Federal High Court ko babu? Wai shi wauta tai, wai Kano Bici akwai wata kotu da yaka ganin za ta yi mai duk abin da ya kaso, saboda ni ya taɓa kai su mun gadi can, yace son ya kai a hana musu magana a kai ne. Kotun tabbashe kotun halin da aka ciki yanzu yana da ƙararraki sun kai guda biyar ko to can inda aka yi mawa da haka, to can Murtala Asada zaina kuma bi iznillahi ka gama kunya. Amma ku bari in yi muku ishara. Yau da an ka yi magana da shi, yace sulhu yayi, shi yasa ya bada dussa. Don Allah, shekara 5 ina huda an sai ma yan ta'adda dussa. Don Allah, yau bai kamata in sujuda godiya ba ga Allah? Allah ya tabbatar da abin da ni faɗi. To shi na sai ya ce wai ya raba waɗannan ne saboda maslaha ta sulhu. Ɗan jarida da yake ya iya tambaya, sai ya ce wai gwamnatin tarayya ta sa Halima ta san da abin da kai. Ya ce duk abin da ya da umarnin gwamnatin tarayya, in ma an kai abin, sai ya zo ya haɗo ma Janar Muhammadu Buhari. Ina yi muku rantsuwa da Allah, ƙarya ya kai. Me dalili na cewa ƙarya ya kai? Lokacin da suna duk wannan lokacin suna tare da Musa Kamara, lahiya lau ana harkoki. Murtala Asada na nan yana buɗe wuta, yana cewa ku tambayan mu gwamnan Zamfara mi a tsakani ne da Musa Kamarawa.
Da Murtala Asada ya ci gaba da bayanai, shi na hoyarsa an kai arresting ɗin Musa Kamarawa, an ka fara bincike. To inda matsala take, duk abin da Musa Kamarawa ya yi, ɗan ƙaramin ministan tsaro ya sa shi. Kuna fahimta? Ni a dalili na cewa ƙarya ta yake, gwamnatin tarayya bata sani ba, komawa yayi shine gwamnatin tarayya da Murtala Asada ya matsa da maganganu, sai sun kasa a bincika wai gaskiya na yana ba 'yan ta'adda kuɗi. Da an ka bincika an ka gane ba wani ba, Janar Muhammadu Buhari da kai ne yayi magana. Magana tana nan kuma zan sake ta duk duniya ta jiya. Yace gwamnati ne ba za ta amince da yadda wasu jihohi suke amfani da maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi ba. Wannan zai ca gwamnatin tarayya ta san yana yi. Sanadiyar waɗannan kuɗin da ya ba su, akwai rana guda wadda an ka zo wallahi an ka ɗauki 'yan makaranta sama da guda 300. Shi ma gwamnatin tarayya ta hito ta yi martani, duk zan saki martanunukan. To amma yanzu ba kotu za ana ba. To Murtala Asada cikin shaidudduka ne Musa Kamarawa ya ce yana roƙo don girma Allah, Malam Murtala Asada, ka sa ni cikin shaidun harko. A'a, Musa Kamarawa. Musa Kamarawa, Murtala Asada ya ji roƙonka, ya ji roƙonka, amma dai ba shaidu na farko kake ba. Ina da shaidun farko, kai na yadda in sa ka shaidu na biyu ko na uku kafin saura in sawo su, amma dai shaidu na farko kun san ko wane ne? Wallahi dan ƙaramin ministan tsaro. Cikin shaidu, ku saurara, cikin shaidun Murtala Asada na cewa ɗan ƙaramin ministan tsaro ya san waɗanda ka ɗaukan nauyin 'yan ta'adda, kuma an yi mitin da shi da nuhin a yi sponsorin ɗin 'yan ta'adda, a yi amfani da su don a yi siyasa, wallahi akwai ɗan ƙaramin ministan tsaro. Akwai magana ko babu? To ku bari in muku ishara. Ai in ba ku manta ba, na yi shekaru ina maimaita ina ca cikin shaidun Murtala Asada akwai ɗan ƙaramin ministan tsaro. Kun tuna? To mallamai, manyan mallamai a ƙasar nan sun ka kai mai ziyara. Bayan sun kai mai ziyara, kun san abin da ya faru? Wallahi sai Allah ya maci baki ne, yace yana magana su Turji, yace suna tare da manyan mutane, yace wallahi abin da sun ka shirya su za su yi amfani da matsalar tsaro don a kada APC. Duk wannan da maganar da ake lokacin yana PDP. Dan masu cewa ai ana yi na don a ji sheshe minista, to kaga in ka ji mutum na faɗan haka, jahili na. Saboda maganar Murtala Asada da ministan tsaro tun yana PDP take. Da Murtala Asada ya matsa maina ya tuma ya kwaɗa APC don a bar maganganun, saboda ya fahimci cewa za su damƙo shi. To mallamai na sun ka taro a gabanai, wallahi abin da ya ce musu, su Turji suna tare, ya ce waɗannan mutanen suna tare da manyan mutane, abin da mun ka shirya a yi amfani da matsalar tsaro don a kada APC, saboda mun ga da matsalar tsaro an ka kada Jonathan. Ya ce wallahi rantsuwa ya yi da Allah, ina masu cewa ya riga ya yi, to ya yi rantsuwa wallahi da shi an kai mitin. Ya ce wallahi abin da sun ka shirya kenan, sai gashi kuma yanzu ya hito ya dawo APC. To kun ga ashe kenan mi ranar da duk Murtala Asada zai fara kai shaidu, ba zuwan harko ba, akwai mallamai karon harko. Kuma wallahi abin da zai baku mamaki, cikin mallaman da ya yi taron da su, wani ya yi rikodin ɗin ya kawo min. Kina fahimta? To kun ga ashe akwai bayani kotu ko? To in ba ku manta ba, na dan taba gunta guntun clip ɗin audio nissa kai duk duniya ta gane. Saboda haka kotu abu na farko da za ta tantance wai wannan magana da gaske dan ƙaramin ministan tsaro na yace an yi mitin da shi a yi amfani da matsalar tsaro don a kada APC ko ba shi na ba. In ta tabbatar da shi na, ya tabbata ya yi sponsor ɗin ta'addanci ko bai yi ba? Ya tabbata ya yi sponsor ɗin ta'addanci ko bai yi ba? To maganar da shugaban ƙasa Buhari ya yi cewa wasu jihohi suna amfani da matsalar tsaro don suna ba 'yan ta'adda kuɗi, sai manya daga cikin jam'iyyar APC na ƙasa sun ka hito sun ka yi rubutu sun ka yada cewa ɗan ƙaramin ministan tsaro, cewa gwamnan Zamfara sun ka ce yana baiwa 'yan ta'adda kuɗi. Shi ma zan nuna ma kotu wannan bayanin da sun kai, saboda ni saboda sun san abin da gwamnati ta hango, rubutun yana nan. Wannan tsoron da ya jiya, wallahi kakka daɗa kakka ƙara, shi ya kai shi APC. To amma kun san abin mamaki? Musa Kamara ba yayi bidiyo ba, yace zai je kotu ya ba da shaida akan Malam Murtala Asada. To abin mamaki, wallahi yau sai dan ministan tsaro ya sa abi dan mai Musa Kamarawa. Yau yanzu kai da kai hito kai hira da DW Hausa, kace duk wanda ka challenge ɗinka ya kai ka kotu, to in kana da gaskiya ni haka bi dan Musa Kamarawa. Ko san wanda ya sa? Dr. Suleiman Shinkahi, ɗaya daga cikin masu magana da yawu ne. In ba ku mance ba, waɗannan mutane guda biyu da yaka turawa suna wa Malam Murtala Asada martani, to shi ya tura ya kira Musa Kamarawa.
Ya yi magana da shi, mi haka so a yi ma, an ce a yi ma duk abin da haka so. Ya kamata ku lura, Musa Kamarawa sadda an ka kama shi, an kama shi da kaya, da motoci, da kuɗi. Kusa abin mamaki, su waɗannan jami'an tsaron yaran ƙaramin ministan tsaro, don yanzu babu lokaci duk zan ambaci sunayensu. Wallahi duk su sun ka kwashe duk abin da an ka kama Musa Kamarawa da shi. To abin da ya bani takaici, ɗan ƙaramin ministan tsaro yau sai ya nuna bindiga, ya ce wai sulhu da ya yi, wai wannan bindigar tana cikin wadda ya anso. Na rance da Allah ƙarya shi kai. Kusan ko wace irin bindiga ta? Ita wannan bindiga kun gane ta. Ku tambaye ni abin da ya faru, ku saurara. Kun san abin da ya faru? Ita wagga bindiga nan ku saurara. Nan da kuka gani, ku saurara, ku saurara. Ai ba gwadin hujjojin mu za mu yi ba, ina yi na don sauran ɗaliban ilimi su kwantar da hankalinsu. Masu kira su ce ni aka ciki, su kwantar da hankalinsu. Wannan da kuka gani nan da kuka gani, duk abin da kuka gani nan document na abin da ya shahi Musa Kamarawa, da shari'ar da an kai da Musa Kamarawa, da badakalar da an kai da Musa Kamarawa, da duk inda an ka taba tura mai wasu kuɗi na rashin gaskiya. Kuna fahimta? Duk gaba ɗaya sun shigo hannun Murtala Bello. Wai kun ni ministan tsaro kasan Musa Kamarawa shi wai son ya kai ya tahi ya yi bidiyo ya ce wannan maganganun da ya yi ya karya ta kai. To ina yi ma alƙawali, ƙaramin ministan tsaro, wallahi ko yau Musa Kamarawa ya ce ya jaye maganganu nai, wallahi bai isa ya karya lagon Murtala Asada ba. Kuna fahimta? Abin da ya sa ni ce haka, bari in nuna musu don su san kayayyakin Musa Kamarawa na, tunda su sun kai su. Kun gani ko tuttukan da kun ka kai shi da kuɗaɗɗakin da kun kai tura mai, duk yayi kwafi ya ba Murtala Asada. Allah ya kai muna rai kotu. To amma abin da muka cewa, akwai wata shubha da suka kawo wa dan ƙaramin ministan tsaro da ya kasa kare kai ne, sai ya ce 'yan siyasa na ka unhwani da wasu ana suka ta yi. Ban mamaki in ya ce 'yan siyasa, in wasu 'yan siyasa sun so kai, amma wallahi shi ya san ƙarya ya kai. Murtala Asada babu ɗan siyasa da ƙasa yana suka ce. Missa saboda duk Najeriya in akwai masu adawa da shi ƙaramin ministan tsaro, babu kamar mutum uku. Na farko gwamnan yanzu, gwamna Dauda Lawal, gwamnan Zamfara. Na biyu tsohon sanata Kabiru Marafa. Na uku Wamban Shinkahi. To waɗannan mutane guda uku, duk maganganun gada Murtala Asada ya, wallahi ko da nisu suna tare da ɗan ƙaramin ministan tsaro. Ku bari in ba ku yadda za ku gane abin da ya faru. Sanata Abdulaziz Yari ya tsaye da ɗan takara da aka ce ma Koguna, sai Koguna ya ci zaɓe ƙarƙashin APC. Da Kabiru Marafa da Dauda Lawal da Wamban Shinkahi da wasu mutane sai sun ka taru sun ka kai ɗan takarar Abdulaziz kotu. Wannan lokacin ɗan ƙaramin ministan tsaro yana PDP. Sai gwamnati, sai kotu ta amshe tabba ɗan ƙaramin ministan tsaro. Tana amsa tabba ɗan ƙaramin ministan tsaro, sai zan da Kabiru Marafa da Dauda Lawal da Wamban Shinkahi su a tare da gwamnati, saboda su sun ka kai kotu an ka amshe an ka ba gwamna. Wannan yasa har yabba Dauda Lawal kwangilar takin zamani, in ba ku mance da kicin su ba, har ya kibiya ne sun kai ta rikici tsakanin su. Wannan yasa Wamban Shinkahi yana hitowa yana wa Murtala Asada martani. Wannan yasa Kabiru Marafa in an ka zo taro, gwamna na washa-washa da kuɗi, ya ce abu kaza ya kamata a yi. Na rance da Allah, duk Najeriya babu ɗan siyasa daga sponsor ɗin Murtala Asada. Ni wallahi babu ma wani ɗan siyasa da nika gani da girma, babu shi. Wai ka wallahi na hi ganin girman ɗalibi guda da muka karatun ga da shi da duk ɗan siyasar da an Najeriya. Saboda haka ni abin da nika ce muku, ku kwantar da hankalinku. Abin nan na da wani adibi ka cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yaɗu alayka wa aynu Allahi lam tanami. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakkai zalunci sanda kake da iko. Ga mutane suna buƙatar a basu motoci, ka ƙi basu motoci. Ga jami'an tsaro na son Hilux, ka ƙi basu, ka sai musu turje su Ado Aleru, su Dogo Gide. Kai Ada Aleron gaho da an ka tambaya mutum nawa kake ɗauka, kana ɗauko mutum, yace bai ɗaukowa sai dai ya zo ya halbe, sai yayi an kai mai sarauta. To mu ɗauka ma in an ɗauki cewar da yayi wai sulhu na yayi, to mu ɗauka ka yi sulhu, ka sai musu motoci, ka ba su kuɗi, ka sai musu gidaje, duk an yi wannan, sun ka dawo sun ka ci amana. Kuma kana gani yanzu ka koma yadda gwamnatin tarayya tana nan tana sulhu, tana cewa sulhu an mahita. In gaskiya na, ai ka san sun yi yaudara, sun yi cin amana. To mu ɗauka in ma ka kawo shubha na cewa sulhu, Akwai abubuwan da Murtala Asada ya faɗa, akwai Haru Dole, yanzu haka yana daji riƙe da makamai. Ni faɗi cewa an kamo shi, an kai shi FIB office ɗin Lamurde. Ka tura yaron ka Bashar, shi na Musa Kamara ya zo ya tabbatar. Zo ka ƙaryata ba a tura Bashar ya zo ya amshe shi ba. Shi ma duk wannan shi ma cikin sulhuna da halbi ga kafa ni ce an kai shi asibiti. Duk na faɗi wannan ko ba faɗi ba? Akwai ɗan ta'adda da ake kira Cedi. Wallahi haka ya ce mace ina kaka son a sai ma gida, ya ce Gusau. Nan an kasa mai gida Gusau, Dogon Dutse, nan wajen gada biyu da ka shiga nan. Wallahi ƙaramin ministan tsaro ya sai mai gida. Kun san abin da ya faru? Wallahi mutanen gari sun ka taru sun ka kashe Cedi. Yasa an hakwashi mutane an haka wurin jami'an tsaro. Wallahi mutane sun kai abbe sun ka ce na rance da Allah ba mu gani ka sai mu dan ta'adda gida, wai don an kashe shi ka kwashi ɗiyan mu ka kai su. Dole an ka sake su. Shi ma duk cikin sulhuna. To abin da yasa ban so in buɗe muku wasu abubuwa saboda za mu je kotu. Shi ma yanzu na haska na ina yi muku rantsuwa da Allah, an zo wurin duk wani malamin hora da kun je yana wani bubbuniya, ku ƙyale shi, na tona shi ka bida. Kuma wallahi in dai kaskanci ya kai malamin addini sai ya zo ya yi kariyar wani ɗan siyasa don ya samu na abinci, na rance da Allah gara bari ne da haihuwa ti. Ɗauki misali a matsayin Murtala Asada na ɗalibin ilimi, kana ɗalibin ilimi, ko babu komai kuna da alaƙa ta makwabtaka ta karatu. To sai wani abu ya haɗa Murtala Asada da wani ɗan siyasa, ɗan siyasar gada ya hi ganin girman boka da kai. Don Allah mi ruwanka illa ka sa idanu? Kamata yan an ji kana wa Murtala Asada martani, a ji magana ce ta hadisan manzon Allah, magana ce ta ayoyin Alkur'ani, amma ba fada ba. Amma saboda ni, saboda wata ƙiyayya, wata hasada. Amma abin da nika ce muku, kowa ya zura idanu ya sha kallo. Ita wannan makaranta ta Malam Musa Luku, haka Allah ya yi ta, haka Allah ya yi ta, kuma wallahi haka za su barta. Amma abin da ya kamata ku sani, su waɗannan abubuwa, to sai dai mu gode ma Allah, sai dai mu gode ma Allah. Kuma can ɗan ƙaramin minista inda kaka son a zo Kano, mun yadda kuma za mu je, kuma Allah zai kunyata ka. Amma dai ita ƙasar mu, abin da muka cewa fada shugaban ƙasa, kamar wanda sun ka ce za su yi kwamiti a buɗe ƙofa a kira kowa, to a yi kwamitin nan da gaugawa. Kun san dalilin ƙaramin ministan tsaro na yin sauri shi ƙara? In an ka shiga kotu, to da an shiga kotu sai kotu ta ce ta dakatar da Murtala Asada daga kowace irin magana sai an ƙara shari'a. Wai dubara tai. Kuma wallahi abin da zai ba ku mamaki, wawa sun kamai sai tsakaninku da Allah ya sharabin kuma da ku ji Murtala Asada ya magana ƙaramin ministan tsaro. An daɗe da wa nika rikici, wasu na nika rikici da su, sun fara suna tafiya wurin sulhu, nice sulhun yaudara ta da ni kai su gaban go, bala'i yayi bala'i, an ka kori mai gidansu da kwamitin tsaro. Sun ka ga harkar ta wace, sai sun ka ɗauko tsahin kasusuwan Murtala Asada da yake su ka ɗan ƙaramin ministan tsaro sun ka yaɗa shi, ko da yake wawa sai sun ka koma gefe sun ka bar shi da waɗan. Insha Allah sai waɗan ya cika. Insha manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a samu wasu shugabanni bayana. An samu ko ba a samu ba? Manzon Allah ya ce yakzibuna wa yazlimuna, su yi ƙarya kuma su yi zalunci. Sai manzo Allah ce fa man saddaqahum bi kadhibihim wa anahum ala zulmihim, duk wanda ya gaggasa su ga ƙaryarsu, ya taimake su ga zaluncin su, fa laysa minni wa lastu minhu, bai tare da ni, ban tare da shi. To ku daga hannun mu a ƙasar mu addu'a. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah ka kawo ma Najeriya sauƙi. Ya Allah, ka kawo ma Najeriya sauƙi. Ya Allah, ka kawo ma Najeriya sauƙi. Ya Allah, waɗannan 'yan ta'adda da wasu sun ka hana a yaƙe su, ya Allah ka sa an kawo ƙarshen su. Ya Allah, ka sa an kawo ƙarshen su. Ya Allah, ka nuna ma Murtala Asada an kama Bello Turji. Ya Allah, ka nuna Murtala Asada an kama Ado Aleru. Ya Allah, ka nuna Murtala Asada an kama Dogo Gide. Ya Allah, turun zanga na birni da sun ka ɗarme musu gindi, ya Allah ka gwada Murtala Asada baya gare su. Ya Allah, ka gwada Murtala Asada baya gare su. Ya Allah, wannan minista na tsaro da an kai yanzu, ya Allah ka bashi kariya. Ya Allah, ka taimake shi ga yaƙin yan ta'adda. Zagon ƙasa da annan wasu na yi mai, ya Allah ka gwada mai baya gare su. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, ya Allah ka tona mu tura birni asiri. Ya Allah, ka tona mu tura birni asiri. Ya Allah, ka tona mu tura birni asiri. Ya Allah, in ka tona musu asiri ka kare su. Ya Allah, ka kare siyasar su. Ya Allah, ka kare siyasar su. Ya Allah, in kasuwanci suka yi, ka kare kasuwancin nan. Ya Allah, duk abin da sun haƙulla, Allah ka maishe shi gare su. Ya ku al'umma, abin da nika so da ku, ku yi ta irin waɗannan addu'o'i. Wallahi yadda kun ka san Allah ya ba da labarin Qaruna da Fir'auna da Hamana. Allah ya ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi. Allah ya ce wa ma kanu sabiqin. Da Qaruna da Fir'auna da Hamana, Allah ya ce wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat.
Annabi Musa ya zo musu da hujjoji. Ina yi muku rantsuwa da Allah, su sun san abin da Murtala Asada ka faɗi gaskiya na, amma na hana su karɓa, girman kai rawanin ciya. Ya Allah, muna godiya gare ka. Akwai sauran magana? Malam Musa Lukuwa, Allah ka kare shi daga maƙiya. Ya Allah, duk wanda ka sanya gaba ya gare, Allah ka gwada mana baya gare shi. Ya Allah, duk masu ƙulla mai sharri, Allah ka mai da sharrin gare su. Ya Allah, duk wani basarake, duk wani ɗan siyasa, duk wani ɗan kasuwa da aka mitin da shi, ya Allah ka tona asirin abin da za ƙulla. Ya Allah, duk wani malami da aka makirci tare da shi, ya Allah ka tona mai asiri. Ya Allah, ka gwada musu izzarka. Ya Allah, ka gwada musu sarautarka. Ya Allah, waɗannan abubuwa da aka kullo, Allah ka taimaki gaskiya. Ya Allah, in mu adda gaskiya, Allah ka taimake mu. Ya Allah, in su adda gaskiya, Allah ka taimake su. Allah ka nuna ma kowa inda gaskiya take, kowa ya gane. Allah ka kunyata maƙaryaci. Ya Allah ka kunyata mai ƙarya. Subhanakallah.